حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan yammaci na Lahadi, 2 ga watan Jumadal Akhira a shekara ta 1436 da hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 22 ga watan uku a shekara ta 2015 a lissafin miladiya. A ci gaba da darussanmu na karatun Muktasar Minhaji Sunan Nabawiyya na Malam Ibn Taimiyya, za mu yi darasinmu yau na 105 daidai, kuma a shafi na 155 na littafin da ke hannunku, duk da cewa la'alla yau ba za mu samu leƙa littafin ba. Amma makon da ya gabata mun yi magana akan, tunda na ga Malam Ibn Taimiyya ya kalkare zancen da ya dan tara a kusa dai da wannan wurin, inda zancen ba magana ɗaya yakan yi a wuri guda ba, yakan zo ya sake maimaita ta a wani wurin. To abin da ya shafi dai mahadi na Shi'a mai suna Muhammad ibn Hassan ibn Ali al-Askari, abin da ya shafi haihuwarsa, cewa an haife shi, akwai shi ma ko babu shi, duk wannan mun karanta ya gabata. Abin da na so mu ji yau, tunda dai akwai hadisai da suke da alaƙa da maganar mahadi ɗin nan, kuma mun karanta wasu daga cikinsu ko mun yi bayanin dai wasu daga cikin hadisai ingantattu akan mahadi. Mahadi yadda ya zo a littafan sunna, cewa lalle akwai mahadi, amma fa ba shine Muhammad ibn Hassan ba, shi zai zama sunansa Muhammad ibn Abdullah, daidai da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Mun yi wannan magana dai. To yau abin da za mu ji, abin da na ambata mana makon da ya gabata cewa za mu yi shi a yau, abin da ya shafi bambance-bambance tsakanin mahadi yadda yake a littafan sunna da mahadi irin na Shi'a. Sun ba shi wasu siffofin da a gaskiya akwai tsoro a cikin yadda su na Shi'a suka ambaci yadda zai kasance in ya zo, da kuma irin musamman abin da ya shafi in ya zo shi mahadin Shi'a wai mai zai yi ne. To yana ce abin da za mu karanta nan yau, ina ga zai ci mana lokacin kusan gaba ɗayansa, in Allah ya sa ma ya ishe mu yau gaba ɗaya a Biharul Anwar za mu yi karatu. A juzu'i na 53 na Biharul Anwar, gashi a hannuna, ko da kafin in je zan karanto mana wasu daga cikin furuƙin, duk da yake suna da yawa, dan wasu daga ciki na tsakuro. Na ambata mana akwai littafin Malam Uthmanul Khamis mai suna Mata Yushriqu Nuruka Ayyuhal Mahdi. To a ƙarshen littafin ya ɗanyi wani table na bambance-bambance alfuruq baina mahdi ahli sunna wa mahdi Shi'a, wato bambance-bambance tsakanin mahadin sunna da mahadin Shi'a. Kowanne ya faɗi wani abu, wani gurin ya faɗi shafukan da za a samu maganganun daga cikin littafansu. To daga nan muka koma muka samu waɗannan littafai don mu ji menene abin da wannan mahadi ya siffantu da shi, kuma menene zai aikata. Na farko ne daga suna mun ji bambanci. Na Shi'a sunansa Muhammad bin Hassan, ko na sunna kuma Muhammad bin Abdullahi ala ismi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan na Shi'a wulida sanata 54 و200, au 55 و200, au 56 و200, au 57 و200, au 58 و200, ma'ana 58 و200. Duk wannan yana cikin Saɓanin da su suka yi akan wai yaushe aka haife shi, wasu su ce 254, 255, 256 da 7 da 8. A waɗannan dai ko wannan ko wannan ko wannan, ba a tantance wace shekara ce ɗaya daga ciki da aka haife shi ba. Mahadin sunna kuwa lam yulad, shi ba a mahaife shi ba. Lokaci guda Allah subhanahu ta'ala za bayan ma'ana za a haife shi haihuwa irin ta al'ada, ba a san shi ba. Lokaci guda kuma kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yuslihuhu Allahu fi laila, dare ɗaya Allah zai kintsa shi. Haka ba wani mutum ne da akwai wasu abubuwan ban mamaki tun daga ɗaukar cikin uwa da sauransu da sauransu da sauransu har haihuwa, har zai zama tun yana ƙarami an ma riga an san shi. Ba haka ne ba ne abu. Aikin da zai yi ne Allah ya ware ya zaɓi wani mutum zai yi irin wannan abun. Kuma za mu ga cewa mu a sunna ba a rataya mana addinin mu yana da alaƙa da shi ba, cewa ba za mu yi wani abu ba sai yana nan, babu kaza sai da mahadi, babu kaza sai da mahadi, duk wannan babu. Addinin Allah dama a cike yake da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi a matsayin saƙon da zai gaya wa bayansa sai face kafin ya mutu ya gaya mana, ya faɗe shi yana nan. Don haka addini a cike yake, ba buƙatar sai da mahadi wani abu zai gudana. Amma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wani daga cikin alamomin tashin alƙiyama shine zuwan mahadi, to ya faɗa mun yadda zai zo, kuma an faɗi abubuwan da zai yi, amma ba shi da alaƙa da wani abu na ibadar mu, ballantana a ce a dakatar har sai ran da ya zo. Su kuwa shi a kunga kusan komai babu sai da shi. Shine shugaba na siyasa, shine shugaba na addini. Duk wanda yake yin shugabanci ba shi kafin shi an yi hukuncin kafircinsa, kamar da za mu zo mu ci. Daga baya suka fito da tsarin wakiltarsa, wato Ali a madadin Mahdi a samu na'ibi faqihi ƙarƙashinsa ake samun wasu ƙasashe da suke kan wannan aƙida yanzu suke tafiya akan wannan. Wannan dai da sauri. Daga cikin bambance-bambancen har yanzu shine shi wannan mahadi na Shi'a in ya zo yaslubu shaikhai ne, zai sa a fito da Abubakar da Umar a tsire su, zai dawo kafin tashin alkiyama. Sannan kuma zai bulala ga Ummul Mu'minin Aisha. Wannan na sunna ko ba zai wannan ba. Wannan na Shi'a har yanzu daga cikin ayyukan da zai yaqtulul arab, zai kashe Larabawa. Ba su da waɗanda ya sa a gaba ya ga ya kare su irin Larabawa. Shi ko na sunna an ce yamla'ul arda adlan, ba zancen ya zaɓi wasu, kowa adalci zai masa. To so na yi da mu tafi da duk wanda muka faɗa nan mu buɗa daga cikin littafi sai mu ji. Misali wannan da aka ambata cewa zai tada Abubakar da Umar, zai sa a tashe su kuma sannan zai tsire su. Mun san dai tsirewa a gicciye su. To wannan abun ya zo a wani doguwar riwaya a wannan juzu'i na 53 kamar da na gaya mana a Biharul Anwar, tun daga shafi na 1 gaba ɗaya, shafi na 1 a wannan mujalladi ɗin har zuwa shafi na 14 ko 15, a duk zancen ɗaya ne. Da haka sai dai in tsakuro mana wani wurin faɗa, ba za mu iya shafi 15 a wannan wato mintuna da suke gabanmu, kuma ga su ba su da yawa ba. Za haka dai zan ɗaɗɗako, amma farkon zancen zan karanto iya isnadin da suka faɗa, sai kuma sauran abubuwan daga ciki an ce kaza, daga ciki an ce kaza. Babi yasa gashi mai suna wato babi na 35, ma ya kuno inda zuhurihi alaihi salam, abin da zai kasance yayin bayyanarsa. Domin wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwan da ya kamata mu ji don mu kwaɗaitu, za a yi murna da zuwansa ko ba za a yi murna ba. Daga cikin abubuwan da za su bayyana in ya bayyana kai za su faru, ga su ya ce bi riwayati al-Mufaddal ibn Umar, wani mai riwaya ne sunansa al-Mufaddal ibn Umar, shine ya ruwaito. Aqulu, in ji shi Muhammad Baqir al-Majlisi yana cewa, ina cewa ruwiya fi ba'd mu'allafati ashabina, an ruwaito a cikin wasu daga cikin littattafan mutanenmu, ma'ana wasu daga cikin littattafan Shi'a an ruwaito an ce kaza. Wannan shine isnadin. An Husayn ibn Hamdan, daga Husayn dan Hamdan, an Muhammad ibn Isma'il, Wa Ali ibn Abdullah al-Hasani an Abi Shu'aib wa Muhammad ibn Nusayr. Wannan Muhammad ibn Nusayr din shine Muhammad ibn Nusayr al-Tusi, mulhidi da muka taba magana a kansa can a baya. To kun ji shi a cikin isnadin. An Umar ibn al-Furat, daga wani Umar dan al-Furat, an Muhammad ibn al-Mufaddal, daga nan kuma an al-Mufaddal ibn Umar, daga Mufaddal dan Umar, qala, ya ce sa'altu sayyidi, na tambayi shugabana as-Sadiq, da shi yana cikin ɗaliban Ja'far as-Sadiq, wato yake cewa na tambayi shugabana as-Sadiq, wato Ja'far as-Sadiq, Ja'far ibn Muhammad ibn Ali, ko imami na shida a lissafin da suke yadda da shi. Hal lil ma'mur al muntazar al mahdi min waqtin mu'aqqatin ya'lamuhu an-nas? To nan ya fara tambayar, shin mahadin nan yana da wani lokaci da aka ƙayyade cewa gashi lokacin da zai bayyana kuma har mutane su sani? To shine ya fara ba da amsa. Faqala hasha lillah, ina Allah ya kiyaye, an yi waqata zuhuruhu bi waqtin ya'lamuhu an-nas, ko bi waqtin ya'lamuhu shi'atuna. Yace ai Allah kiyaye a ce an ƙayyade wani lokaci da yan shi'an mu ma za su san lokacin. Haka kenan ba wanda aka fi ɓoye wa lokacin irin su wasu yan shi'a. Qultu, shine sai ce ya sayyidi, lima dhaka, dan me aka yi haka? Qala, sai ce li annahu huwa as-sa'atu allati qala Allah ta'ala wa yas'alunaka 'anis sa'ati. Domin shi mahadin shi ainihin shi ne ma sa'a. Wannan wa yas'alunaka 'anis sa'ati a cikin Alqur'ani ba wani ake nufi ba da shi. Ayyana mursaha, qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu, faqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Yace ba wani ne wannan as-sa'atun ba sai shi. To wannan tambaya dai ta farko kenan. A tunda na ce iya magana abin da shafi Abubakar da Umar ne, sauran maganganun suna da yawa, illa za mu ji wasu abubuwan dai da ya yi magana a kai, na ɗan sa musu alama da a ina zai bayyana. Zai bayyana a Makka. In ya je bayyana a Makka mai zai yi? Za mu ji. Zai bayyana a Madina. In ya je Madina mai zai yi? Shine zai faɗi wancan abun. Sannan kuma zai bayyana a Kufa. To a can ce hedikwata, a nan zai zo. Duk muminan duniya dole su tafi Kufa, a can ne zai yi aikin da zai yi, kuma duk abin da zai bayyana zai bayyana. A shafi na 50, a na bakwai, shafi na 50, a na shafi na 7 a wannan juzu'i na 53, yana cewa qala al-Mufaddal. Yanzu duk zancen da za mu ji tsakanin al-Mufaddal ibn Umar ne da Ja'far as-Sadiq rahimahullahu ta'ala, a ƙaryar cewa wai shi al-Mufaddal ibn Umar din wai ya tambayi Ja'far Sadiq, Ja'far Sadiq wai shi ya faɗi waɗannan maganganun duk da za mu zo mu ji. Kuma mu mun rantse mun tabbata Ja'far Sadiq bai faɗi waɗannan maganganun ba, ƙarya ne aka yi masa. Bal ai na sha gaya mana wasu daga cikin masu aiki a littafan Shi'a, idan sun ga wata magana ta yi girma sukan sako ƙasa su ce wannan ba haka ba ne. To anan ɗin ma duk an yi wannan. Shi mai aiki a littafin ya ce a wannan maganar ta yi muni, har ma ya soki al-Mufaddal ɗin, wani ya kawo kai maganar Annajashi da ya kawo a littafinsa shafi na 326, cewa ya yi magana akan shi wannan al-Mufaddal ibn Umar ɗin ya sossoke shi. Shi mai ta'aliƙin sai ya ce a'a, gaskiya ya za a yi a ce ɗalibi na a'imma kuma a'imman ba su gane cewa ba mutumin kirki ba ne? Tun da dai mun tabbata ɗalibin imamin Ja'far Sadiq ne, to dole ko ya zama mutumin kirki. Tun da dai Ja'far Sadiq bai gaya mana cewa ba mutumin kirki ba ne, to dole mu yadda cewa mutumin kirki ne. Sai dai shi abin da yake faɗa mai wannan ta'aliki a ƙasa, abin da muke tuhuma, duk abin da kuka ji yayi wani iri haka, to 'yan ƙari ne suka ƙara a ciki. To kaga yanzu dan Allah a littafin addini ba a san suwaye suka yi ƙarin ba, kuma ina ne aka ƙara duk ba a sani ba. Ba a sako an ce nan wurin cushe ba ne, nan wurin shi ne daidai. Ta ina za a gane wannan? Kuma an karɓi littafan nan ana ta amfani da su. Allah sauƙi. To mu zo a shafi na 7, yana cewa qala al-Mufaddal ya sayyidi, famin aina yadhharu wa kaifa yadhharu? A ina zai bayyana kuma ta yaya zai bayyana? Qala, sai shi Ja'far Sadiq wai ya ce ya Mufaddal, yadhharu wahdahu wa ya'ti al-bayta wahdahu wa yaliju al-ka'bata wahdahu. Zai zo ya bayyana shi kadai, kuma zai zo ɗakin Ka'aba shi kadai, kuma sannan zai shiga cikin ɗakin Ka'aba.
Shi kadai. Wa yajinnu alaihi al-lailu wahdahu, haka binnan dare zai masa shi kadai. Ban san garin ya zai zama ba. Fa idza namatil uyunu wa ghasaqa al-layl nazala ilayhi Jibril wa Mika'il. Idan dare yayi, sai mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'il wal mala'ikatu da sauran mala'iku sufufan, haka za su zo su yi sahu sahu a Makka. Fa yaqulu lahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya ce masa: ya sayyidi, qauluka maqbulun wa amruka ja'izun. Haka zai ce da shi, maganar ka karɓaɓɓiya ce, umarninka kuma a ja'izun, halattacce ne. Fa yamsahu alaihi salam yadahu ala wajhihi, sai mala'ika Jibril ya shafi hannunsa akan fuskarsa. Wa yaqulu, sai ya ce: alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Sai karanta wannan. Wa yaqifu bayna ar-rukni wal maqam, sai ya tsaya a tsakanin ar-rukn al-yamani ko maqam Ibrahim da kuma yau da maqam Ibrahim, tsakanin ar-rukn al-yamani, ina so in ce ne ko al-hajar al-aswad, dan ana itlaqin rukuni a kansa, ma'ana tsakanin al-hajar al-aswad da kuma maqam Ibrahim. Ga wanda ya je haji dai ya san dan nisan ba wani yawa ne da shi ba, ko jama'a suna dawafi a tsakanin wannan abubuwan guda biyu. To sai ya zo nan, fa yasruhu, sai ya daga sauti, ya wani ihu, sarkhatan, ya daga sautinsa. Fa yaqulu, sai ya ce: ya ma'ashira naqaba'i wa ahli khassati, ya ku taron naqibaina, wakilaina da kuma mabiyana na musamman, wa man zakharahumullahu li nusrati, da kuma wanda duk Allah ya ajiye su domin su taimaka mini, qabla zuhuri, kafin in bayyana, ala wajhil ardi, a bayan ƙasa, i'tuni ta'iina, ku zo min kuna masu da'a. To har dai zuwa abubuwan da ya faɗa nan da ya shiga wata tatsuniya nan, ba sai mun bi kanta ba. A mu je na gaba. Qala al-mufaddal, Mufaddal ya ce: ya sayyidi, fa bi ghairi sunnati al-qa'imi bay'u lahu qabla zuhurihi. Yau kafin nan ya ce an zo an yi mubaya'a, wanda ya fara masa mubaya'a shine mala'ika Jibril. Mubaya'ar yanzu shine shugaban duniya, mala'ika Jibril yayi, sauran mala'iku duk suka yi, duk al'umma suka zo suka yi. To shine sai yake cewa shi al-mufaddal ya ce: ya sayyidi, ya tambayi wai Ja'far as-Sadiq, fa bi ghairi sunnati al-qa'imi bay'u lahu qabla zuhurihi wa qabla qiyamihi, ma'ana mubaya'ar da aka yi kafin nan ba da sunnar shi alqa'imu aka yi masa ba, ko mubaya'a da aka yi wa shugabanni a da ba akan sunna take ba, ko akan sunna take? Faqala alaihi salam, wai sai Ja'far Sadiq ya ce: ya Mufaddal, ku ji nan, wai Ja'far Sadiq ya ce: ya kai Mufaddalu, kullu bai'atin qabla zuhuri alqa'imi fa bai'atu kufrin wa nifaqi. Duk wata bai'a da aka taɓa yi a duniya, nan dai lafazin da ya sa fa bai'atuhu, yawwa, amma larabcin zai fi miƙewa fa bai'atu ɗin. A ma'ana duk wata bai'a da aka taɓa yi wani shugaba a duniya, to mubaya'a ce ta kafirci, ta munafinci. To ban sani ba hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana ciki ko ba ta fita. La'alla dai abin da za su ce shine daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko daga bayan Ali, ko kuma ya sai to daga bayan babansa. In ba haka ba, su ma na baban nasa duk za su zama na kafircin da fasikanci, ko? Yawa, in dai za a fassara masa magana ta zama yadda hankali zai iya karɓa, shine a ce suna nufin daga babansa. To in ko daga babansa ne, na baya sun tsira kenan, ko? To amma shi yana suna faɗin wannan kalmomin ne don su nuna duk wata bai'a da aka yi wani shugaba, idan ba a tsarin su ba ne, to kafirci ne kuma munafinci ne. Shi yasa wannan yake da hatsari ga duk wani mai shugabanci a duniya, duk wani mai mulki in ba ƙarƙashin Shi'a ba ne, to mulkinsa na kafirci ne, na munafinci a gun Shi'a. Ba su taɓa yadda da shi ba, in ba nasu ba ne ba zai yiwu ba. Sai wa khadi'a, da kuma yaudara. La'ana Allahu al-mubayi'a laha wal mubayi'a lahu. Allah tsine wanda ya mubaya'ar da wanda aka yi mubaya'a, duk tsinannu ne, duk mubaya'ar da ba ta mahadin nan ba. Bal ya Mufaddal, ya ce kai ba haka ba ya Mufaddal, yusnidu alqa'imu dhahrahu ila al-haram, shi wannan mahadin zai jingina bayansa a jikin haram, ma'ana jikin ɗakin Ka'aba. Wa yamuddu yadahu Sai shimfiɗa hannunsa, ya miƙa hannunsa haka, fatura bayda min ghairi su'in, sai a ga hannunsa fari ba tare da wani mummuna abu ba. Kun ga irin na Annabi Musa kenan ko? Me zai ce? Sai ce hadhihi yadullahi wa anillahi wa bi amrillahi. Wannan hannun Allah ne a madadin Allah da umarnin Allah. Thumma yatlu hadhihi al-aya, sannan sai karanta faɗin Allah, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi. Sai karanto shi, duk kowa zai masa mubai'a, hannunsa hannun Allah, daga a madadin Allah kuma da umarnin Allah. Wannan kenan, shi ma mu ƙyale. A shafi na 8 har zuwa wajen shafi na 14 ne inda za mu karatun mai tsawo, shine wancan na wajen shafi 11 har zuwa 13. To mu tsallake ma zuwa can ɗin, daga shafi na 11. Qala al-mufaddalu, shi al-mufaddal yake cewa, tunda dai kun fahimci abin, Mufaddal ne da Ja'far Sadiq ake hira, ake tambaye tambaye. Sai al-mufaddal ɗalibin ya ce, fa ma yasna'u bi ahli makkata? Shi mahadin nan in ya zo Maka, me zai wa mutanen Makka? Qala, sai ya ce, yad'uhum bil hikmati wal mau'izati al hasanati fayuti'unahu. Zai kira su ya musu wa'azi da hikima da wa'azi mai kyau, kuma sai su yi masa da'a. Wa yastakhlifu fihim rajulan min ahli baitihi, sai ya samu wani daga cikin ahli baitinsa. Kaji fa, shi ba ma ban ya aure ba, ballantana ko sai dai to ahli baitihi yan uwansa kenan ko? Tare da cewa kuma khilafa ai amudiyya ce, shi kuma ba shi da damar lantana a ce daga cikin 'ya'yansa. A dai bar musu zancen su haka. Yace wa yakhruju yuridu almadinata, shi kuma sai ya fita yana ya tafi zuwa Madina, ya sa wani daga cikin 'ya'yansa ya zama shine shugaba a Makka. To amma fa ba a ƙara zancen ba. Qala al-mufaddal, sai Mufaddal ya ce, ya sayyidi, fama yasna'u bil baiti? Me zai wa ɗakin Ka'aba? Qala, sai ya ce, yanquduhu, zai ruguza shi bulo bulo. Fala yad'u minhu illa alqawa'id allati hiya awwalu baitin wudi'a lin-nas bi Bakkata fi ahdi Adam. Ba zai bar komai ba sai ginshikin asali na farko wanda yake tun zamanin Annabi Adam. Ma'ana wanda aka tunda Allah madauki ya gama na inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. To wannan qawaid ɗin, foundation ɗin wanda yake tun zamanin Annabi Adam, shi kawai zai bari, sauran abubuwan duk ya ruguza su. A sannan yake cewa wallazi rafa'ahu Ibrahim wa Isma'il, shine dai wannan qawaid ginshikin da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'il suka ɗaga. Kuma ya manta cewa su suka gina, sun yi nasu ginin ko rushe waye. Wa innal ladhi buniya ba'dahuma lam yabnihi nabiyyun wala wasi. Wa duk ginin da aka yi bayan wannan babu wani annabi da wani wasi ya gina, don haka bai cancanta a bashi ba. Don haka shi zai rusa sai a sake gini, ma'ana thumma yabnihi kama yasha'u Allah, sannan sai ya sake gina shi yadda Allah yake so. Don haka dai Ka'aba ta yanzu ba ta da tsarkin da ta cancanta Mahadi ya ƙyale ta. Wannan kenan. Sannan ya ce, ya sayyidi, yuqimu bi Makkata, zai zauna a garin Makka ne? Qala, sai ya ce, ya Mufaddal, bal yastakhlifu minha rajulan min ahlihi, fa idza sara minha wa wasabu alaihi fayaqtulunahu. Wannan wata kisa bayar, zan tsallake ta. Ma'ana ba zai zauna a garin Makka ba, zai sa wannan daga cikin zuriyarsa da zai zama shine shugaba a Makka, sai mutanen Makan su haɗu su kashe shi. Idan suka kashe shi, sannan sai ya dawo musu, sai ya same su kowanne ya kaskantar da kansa, wai suna neman a karɓi tubansu, a yafe musu, a yafe musu, suna cewa ya Mahadi, ya Mahadi ali Muhammad, at-taubata tauba. Sai ya musu wa'azi, ya musu gargaɗi, ya tsoratar da su, sai ya sake shugabantar da wani, sai ya kama hanya, sai ya tafi, shi ma sai su kashe shi. Haka dai za a yi har ya dawo kuma shi ma dai ya sake musu wa'azi. Sannan daga baya kuma ya hausu da abin da yake cewa wa ana tilka yawa, yana cewa fala tabqaw minhum basharan. Sai ya aiko da wasu aljanu wai nasa, yana da wasu aljanu na musamman, ya ce aje a kashe duk mutanen da suka yi wancan aika aika din. Yace ba dan wai Rahama ba ko ya ce kai falaula anna rahmata rabbikum wasi'at kulla shay'in wa ana tilka rahma la raja'at ilaihim ma'akum. Wace wai ba dan rahamar Allah da ta yalwaci komai da kuma kowa ba, kuma ni ne wannan rahama din, da kwa ga abin da zai auku shine la raja'tu ilaihim ma'akum, yake ga aljanun da na sake komawa zuwa gunsu tare da ku, ma'ana a sake ni kurkusa su a kashe. To wannan dai mu ƙyale shi ma wannan gefe din. Sannan ga inda ya faɗi qala al-mufaddal qultu ya sayyidi fa aina takunu darul mahdi, ina ne inda mazaunan mulkin mahdin nan za ta zama, wa mujtama'al mu'minin, ina ne sauran mu'mini duk za su haɗu, headquarter musulunci a zamaninsa ina take? Qala sai ya ce daru mulkihi, gidan mulkinsa shine al-kufatu, Kufa. Kufa tana ina? Headquarter shi'a kenan dama a duniya. Tun kafin a yi daular Iran ta zo ta abin dama Kufa nan ne ai abu. Wa majlisu hukmihi, mazaunar da zai riƙa yin hukunci, jami'uha shine masallacin Kufa. Wa baitu malihi wa muqassimu ghanaimul muslimin masjidu Sahla, akwai masallaci mai sunan Masjidu Sahla a Kufan, nan ne inda za a riƙa raba ganima da sauransu. Wa mawdi'u khalawatihi az-zakawat al-bayd min al-gharbiyyin, da kuma wurin da zai riƙa keɓewa shi ma ya faɗi sunansa daga gefen yammacin garin abin nan a Kufa. Qala al-Mufaddal ya maulaya kullu al-mu'minina yakununa bil Kufa, duk mu'mine kenan sai sun tafi Kufa. Qala i wallah, ya ce wallahi la yabqa mu'minun illa kana biha aw hawalaiha, ba wani mumini a duniya sai ya tafi Kufa ko cikin garin Kufa ko kewayen Kufa. To shi ma dai mu ƙyale shi nan. Sannan muka zo wurin da yake cewa thumma tanaffasa Abu Abdullah, wai sannan sai Abu Abdullah Ja'far Sadiq ya numfasa, ya ja numfashi, ya dan nutsa. Wa qala sai ya ce ya Mufaddal inna biqa al-ardi, ƙasashen wuraren duniya baki ɗaya, duk ƙasashen duniya, tafakharat suna alfahari, fa fakharat ka'abatul baitul haram, shine Ka'aba ita ma ta yi alfahari, ala buqati Karbala, take alfahari akan ƙasar Karbala. Fa auha Allahu ilaiha, sai Allah ya yi wahayi zuwa ga ɗakin Ka'aba, aniskuti Ka'aba, ke Ka'aba rufe bakin ki ki shiru, wala taftakhiri ala Karbala, kar ki taɓa yin wani abu na alfahari akan Karbala. Wannan iya abin da ya faɗa kenan a nan. A wata riwayan cewa yayi in baki shiru ba fa inni sukhtu biki ila qa'ri jahannama, cewa sai na nutsa ki can can ƙasar wutar jahannama. Haka aka gaya wa Ka'aba, aka ce ta rufe bakinta kar ta ɗaga ido akan Karbala. Wannan duka a cikin waɗannan gashi inda yake faɗin, ba san za ka ɗan wannan ko ba laifi, na riga dai na karanta. Gashi inda yake cewa thumma tanaffasa Abu Abdullahi wa qala ya Mufaddal inna biqa al-ardi tafakharat wa fakharat ka'batu al-bayt al-haram ala buq'ati Karbala fa awha Allahu ilayha an iskuti ka'bat al-bayt al-haram ولا تفتخري على كربلاء فإنها البقعة المباركة. Domin ko ita Karbala ita ce wuri mai albarka, allati nudiya Musa minha min ash-shajarati, daga nan ne aka kira Annabi Musa ash-shajaratul mubaraka. Tunda kawai sun ce mubaraka, sai aka nemo ayar da aka ce akwai mubaraka, shine kiran Annabi Musa da aka ce fil buqatil mubarakati, saboda an faɗa a Qur'ani, to Karbala ce. Shi ne dai har zuwa ƙarshen abin da ya ambata nan. In ma mu ƙyale, akwai inda zan sake dawo. To nan ku yaƙuri, shi za mu karanta da ɗan tsawo, kuma ina ga zan sha wahalar riƙe shi a haka ko, amma dai mu fara daga nan. Wata tambaya ta gaba shine sai qala al-Mufaddal, shine Mufaddal yake cewa ya sayyidi, ya shugabana, thumma yasiru al-mahdi ila aina? Bayan wannan abun kuma in ya gama ya ga Kufa, ya ga abubuwan da za su faru, kuma me zai faru, ina za shi? Ko kuma kai in ya bar Ka'aba ina za shi? Tunda wancan zancen na Ka'aba an tsaya a kansa ne saboda ana magana Ka'aba, ba Kufan ya tafi ba, daga Maka sai ya tafi Madina. Gashi sai sannan ina za shi? Qala alaihi salam, sai Ja'far Sadiq wai ya ce ila madinati jaddi, Zai tafi Madinar kakana, mana Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jaddi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza waradaha kana lahu fiha maqamun ajib. In ya je yana da wani maqami abun mamaki a wurin. Yadhharu fihi sururul mu'minin, farin cikin mu'minai zai bayyana a wannan lokaci, wa khizyul kafirin, da kaskancin kafirai duk za su bayyana. Ban sani ba a Madina ko akwai kafiri a lokacin. Alhamdulillah, har zuwa yau ne ba kafiri a Madina. Cikin ƙwaryar garin Madina kafiri baya shiga. To ban san a wancan lokacin kuma ko akwai. Mun san dai a ka'ida abin da aka sani shine tun wancan zamani babu wasu kafirai, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kori Yahudawa ba wasu kafirai. Ba san dai ko wasu ne kuma kafiran banda waɗanda aka sani ba. Qala al-Mufaddal: ya sayyidi, ma huwa dhak? Menene wannan abun? Ina zan ƙyale wannan nuna hoton haka saboda mai sauri, dan zancen yana da yawa. Ba na jin daɗin karatun haka. Sai yake cewa: ma huwa dhak? Menene wannan? Qala: yaridu ila qabri jaddihi, zai zo kabarin kakansa. Shiwa Mahdi zai zo kabarin wa? Kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulu, sai ya ce: ya ma'ashirul khala'iqi, ya ku taron halitta baki ɗaya, hadha qabru jaddi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa yaquluna, sai su ce, abin tambaya kai zai, hadha qabru jaddi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Tambaya zai. Fa yaquluna, sai jama'a su amsa masa: na'am ya Mahdi ali Muhammadin, ya kai Mahadin alil baiti. Fa yaqulu, sai ya ce: wa man ma'ahu fil qabri? Waye tare da shi a wannan kabarin? Fa yaquluna, sai su ce: sahibahu wa daji'ahu, abokansa ɗin nan guda biyu, sahabbansa, kuma abokan kwanciyarsa a kabari kenan, Abubakar wa Umar. Nan wurin ɗauki ga sunayensu, gashi Abubakar wa Umar. Wa man ma'ahu fil qabri, kun gani? Fa yaquluna, sai ya ce, ai sai su ce da shi: sahibahu wa baji'ahu Abubakar wa Umar, sahabbansa na nan guda biyu kuma abokan kwanciyarsa a kabari da Abubakar da Umar. Fa yaqulu, sai ya ce, wa huwa a'lamu bima bihima, ba wai dan bai sani ba, ya fi kowa sanin su Abubakar da Umar din, wal khalaiq, ya fi kowa sanin halitta ma baki ɗaya. Irin dai abin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan faɗa dangane da Allah, Allah zai tambayi mala'iku: me kuka bar bayina suna yi? Wa huwa a'lamu bihim ɗin nan. Yawa, to irin wannan shi ma Mahadin wai haka ne. Sai ya ce kulluhum jami'an yasma'un, sai ya ce wai man Abubakar wa Umar? Su waye kuma Abubakar da Umar? Zai tambayi mutanen. Wa kaifa dufina min bainil khalqi ma'a jaddi Rasulillah? Ya aka yi aka binne su a cikin duk halitta, ba binne kowa ba sai su? Shine abin da yake nufi min bainil khalqi, ba abin da kowa ba sai su tare da kakana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai ce fa yaqulu nasu, sai mutane su ce: ya Mahdi, ya kai Mahdi ali Muhammadin alaihi salam, ha huna ma ha huna ghayruhuma, ai banda su ba wasu wanda aka binne a nan. Innahuma dufina ma'ahu li'annahuma khalifata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wai mutane za su gaya masa wannan cewa ai an binne su ne domin su ne khalifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa abawa zawjataihi, kuma su ne iyaye biyu na matansa guda biyu, Aisha kenan da Hafsa. Fa yaqulu lil khalqi ba'da thalathin, sai bayan kwana 3 sai ya zo ya sake tare mutanen. Tunda ba'da thalathin nan yana nufin kwanaki, kamar da a siyakin wani abin ya ƙara bayyana haka, ba wai bayan ya faɗi wasu abubuwa sau uku ba ne. Ma'ana sai ya sake cewa mutane: akhrijuhuma min qabrihima, ku fito min da su daga kabarin su. Fa yukhrajani, ka ɗauka da zai dama ko shafin dai ya bayyana duk wannan za a gan shi. Sai ce fa yukhrajani, sai a fito da su, gabbaini tariyaini, danyen su yadda suke, yadda aka binne su, ba su bushe ba, ba a cinye su ba, babu kuma ba wai zancen kashi ba ne, yadda suke haka za su fito. Ma'ana yadda aka binne su haka za su fito. To sannan sai ce lam yataghayyar khalquhuma, halitta su bata canza ba, wa lam yashhab launuhuma, launin su kuma bai fari fari ba, irin ya fita daga surar da yake akwai jini. In ce mutum ya zama abin da surarsa ta zama shahab, shine pale, Ya zama fari-fari ɗin nan haka da alamar mutum ya mutu, duk ba wannan abun a jikin fuskar su. Fa yaqulu, sai ce: hal fikum man ya'rifuhuma? A cikin ku akwai wanda ya san su? Fa yaquluna: na'rifuhuma bis sifati wa laysa daji'a jaddika ghayruhuma. Yace mun san su da sifar su. Haka mutane za su ce masa, ba wani ko wasu waɗanda aka kwantar tare da kakanka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam banda su. Fa yaqulu, sai ce: hal fikum ahadun yaqulu ghayra hadha aw yashukku fihima? Akwai wani mutum ɗaya da zai kokwantan wannan abin da aka faɗa cewa su ne, ko akwai wani mai kokonto? Ma'ana so yake tabbatar in akwai wani mutum da yake ganin waɗannan ba Abubakar da Umar ba ne, ya zo ya faɗa. Fa yaquluna la, babu. Fa yu'akhkharu ikhrajuhuma thalathata ayyam, sai ya jinkirta fito da su ɗin. Ma'ana lokacin an buɗe kabarin ne ya gan su haka, ba a fito da su ba, sai ce a jinkirta a mayar, kar a fito da su sai bayan kwana 3. Thumma yantashiru al-khabaru fi an-nasi wa yahduru al-mahdi wa yakshifu al-judran an al-qabrayn. Sannan daga baya sai labari ya yaɗu a tsakanin mutane, a zo a buɗe bangon, a buɗe kabari. Wa yaqulu lin-nuqaba, sai ya ce wa wakilansa: ibhathu anhuma wanbashuhuma, ku binciko su kuma ku tono su, a fito da su. Fayabhathuna bi aidihim hatta yasiluna ilaihim, hatta yasilu ya kamata, hatta yasilu ilaihima, fayukhrajani ghaddaini tariyaini, sai a sake samun su dai yadda suke, jikin su tsaf, kasuratihima, kamar yadda suke. Fayakshifu anhuma akfanahuma, sai a buɗe likafanin nasu. Wa ya'muru bi raf'ihima ala dawhatin yabisa, sai a daura su akan wata bishiya kaikasashiya. Bishiya ce mai, in an ce dauha ana nufin bishiya wadda take mai reshe mai faɗi da yawa, irin manya-manyan bishiyoyin nan masu inuwa mai faɗi, ita ake ce ma dauha. Sai a ɗora su akan wannan irin bishiya ɗin, kuma busasshiya ce ta kaikashe saboda ba ruwa ba komai, ba ganye ma a jikinta. Kuna fahimta? Fa yaslubuhuma alaiha, sai a tsire su a kanta, ma'ana a gicciye su, a yi mai da su kamar cross, yadda dai ake yi a da in an kashe mutum, haka akan yi, sai a bar shi haka sai ya mutu. Amma me zai faru su yi wannan? Fatahiyar shajaratu, daga ɗora su ɗin nan da aka gicciye su akan wannan bishiyar, sai bishiyar ta rayu, wa turiqu, ta yi ganye, wa ya tsulu far'uha, reshen sa zai ƙara faɗi, reshen bishiyar ka ya ƙara faɗi sakamakon an ɗora su. Kuma gashi an fito da su dama mene? Gabban tsariyai, ba yadda aka saba in mutum ya mutu a gan shi. Ma'ana kenan so ake nuna alamar mutunci da daraja da kima. Gashi har an sa bishiya busasshiya ta kuma abin nan ta yi rai. Fa yaqulu al-murtabuna min ahli wilayatihima, sai masu kokonto waɗanda suke son Abubakar da Umar, shine ma ahli wilayatihima, wilayati Abubakar da Umar, sai su ce: hadha wallahi sharafu haqqan. Sai su ah, wannan ai daraja sai ga Abubakar da Umar ko tabbace, gashi ga abin da aka yi musu, amma kuma gashi har Allah ya raya bishiya sakamakon abin da aka yi musu. Sannan sai yake cewa: walaqad fuzna bi mahabbatihima wa wilayatihima. Su masoya Abubakar sai su ce: ai mun samu nasara, mun ci nasara tunda mu ne muka zama masoyansu, majibintansu. Wa yukhbiru man akhfa nafsahu mimman fi nafsihi miqyasu habbatin min mahabbatihima wa wilayatihima. A sannan sai a ba da labari ga wanda ya ɓoye kansa daga cikin masoya Abubakar da Umar wanda suka ƙi bayyana kansu, sai a ba su labarin wanda koda a zuciyarsa, duk mutumin da ya ɓoye san Abubakar da Umar a zuciyarsa, gwargwadon miƙiyasu habbatin min mahabbatihima, gwargwadon ƙwaya, kamar ka ce ƙwayar zarra, yanzu tunda ba su faɗi zarran ba, mu ce ko ƙwayar gero ko masara, ko duk wanda a zuciyarsa akwai son Abubakar gwargwadon ƙwayar gero ko dawa misali, sai a zo da su gaba ɗaya a tattaro su, duk wanda suka ɓoye ma. Wa yarawnahuma wa yuftanuna bihima, sai a nuna musu, sai a jarrabe su, a fitine su da ganin ga yadda Abubakar da Umar suke. Sai kuma wa yunada munadil mahdi, sai mai shela a madadin Mahdi sai ya shela ya ce: kullu man ahabba sahibai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa daji'aihi, duk mutumin da yake son Abubakar da Umar, ma'ana waɗannan sahabbai guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma abokan kwance sa a kabarin nan, falyanfarid janiban, ya koma gefe guda.
Fatatajazza'ul khalqu juz'aini, anan sai halitta gaba ɗaya sai su rabu gida biyu. Ahaduhuma muwalin, ɗaya mai jibinta ne, wal akharu mutabarri'un minhuma, ɗaya gefen kuma waɗanda ba sa son Abubakar da Umar ne. Ma'ana sai aka raba al'ummar gida biyu, ina masoya Abubakar da Umar ku komo nan, ina maƙiya Abubakar da Umar ku komo nan. Kuna fahimtar zancen? Fa ya'ridu al-mahdi ala awliyaihima albara'ata minhuma, sai mahdi ya zo ya ce to ina umarta ku, ku bayyana kuru-kuru ba ku ba Abubakar da Umar, shine ku yi bara'a daga Abubakar da Umar, ku ce ba ku ba su. Fa yaquluna, sai su ce ya mahdi ali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kai mahadin gidan manzon Allah, nahnu lam natabarra minhuma, mu ba mu barranta daga gare su ba, walasna na'lamu anna lahuma inda Allahi wa indaka hadhihi almanzila, mu ba mu san cewa suna da wani matsayi mai girma a gun Allah da wurin kama irin wannan matsayin ba. A wancan lokacin ma ba mu bara'a da su ba, ya za mu bara'a da su bayan mun ga wannan irin matsayin ma da ka zo ka nuna? Kun gane zancen? Yawwa. Sai ce wa hadha alladhi badalana min fadlihi ma, da wannan abin da ya bayyana na falalarsu, ana tabarra'u as-sa'ata minhuma, a yanzu sai mu barranta mu ce ba ruwanmu da su, wa qad ra'ayna minhuma ma ra'ayna fi hadha al-waqt, bayan ku abin da muka gani na ɗaukaka da darajar su, na abin da muka gani sakamakon abin da aka yi musu. Kuna fahimta ai? Min nadaratihima, ga su an fidda su danyu, ma'ana danyen jikinsu, ma'ana ƙasa bata ci naman su ba, wa ghadabatihima, da kuma cewa dai haka ga sunan fes fes da su, wa hayatu shajarati bihima, ga busasshiyar bishiya kuma ta rayu sakamakon an ɗora su a kanta. Bal wallahi na tabarra'u minka, kai ne za mu barranta da kai, ba mu ba kai. Haka za su gaya wa mahadin wai. Wa mimman amana bika, da duk wanda ya imani da kai, wala yu'minu bihi ma, wanda kuma bai imani da su ba, wa man salabahuma, da duk wanda ya tsere su, ya tsire su kai, ya musu wannan gicciyewa din, wa akhrajahuma, ya fidda su daga kabarin su, wa fa'ala bihi ma fa'ala, kuma ya aikata abin da ya aikata da su, to duk wanda ya haka ba mu ba shi. To me zai faru? Fa ya'muru al-mahdi, sai a lokacin sai mahdi ya umarni, ya umarci rihan sauda, wata iska baka, iska ce baka kirin, fatahubbu alaihim, sai ta kado a kansu baki ɗaya, fataj'aluhum ka a'jazi nakhlin khawiya, sai duk ta sanya mutanen nan masu imani da Abubakar da Umar kamar kututturan dabino wanda aka bashi haka bayan iska ta kaɗe shi ya lalace, ba wani abu da zai iya, ba ka iya dasa shi ya sake tsurowa. Shi ne wannan. To shi ne sakamakon da za a yi waɗancan. Thumma ya amuru bi inzalihima, sannan sai ya umarni a sauko da su daga kan wannan bishiya kenan ko, ma'ana yanzu an koma kan Abubakar da Umar, an halaka masoyansu. Fayanzilani, fayunzalani, ka sai a saukar da su ilaihi, zuwa inda yake. A fayuhyihi ma bi idnillahi, wai sai ya rayar da su, kun an dan liƙa bi idnillahi dan saboda ya karku ce an ce yana rayar da matacce. Sai ya rayar da su da izinin Allah ta'ala. Wa ya'muru al-khala'iqa bil istima'i, sai ce a tara masa duk halittar duniya baki ɗaya, kowa ya taru wuri guda. Thumma yaqussu alaihim qisasa fi'alihima, in ya tara duniya baki ɗaya sai ya fara lissafa ayyukan zunubi da Abubakar da Umar suka yi, ya fara jerantawa kullu abin nan fi kulli kaurin wa daurin, a kowanne mataki na rayuwa. Domin wannan har shi mai tali'in ya ce nan mai ba da wannan labarin kamar ya yarda da yana da imani da rayuwa ta incarnation, ta cewa mutum ya mutu a wani matsayi zai sake dawo a wani matsayi, ya sake dawo a wani matsayi. Shine abin da yake nufi da wannan fi kulli kaurin wa daurin, a kowanne mataki na rayuwa. To duk abin da aka yi laifinsu ne, gashi nan kamar da zamu ji. Hatta ya kussa alaihim, ya ba su labarin qatl Habila ibn Adam, kisan Habila dan Adam, wa jam'in nari li Ibrahim, da wuta da aka rura ta dan a kona annabi Ibrahim, wa tarhi Yusuf fil jubbi, jefa annabi Yusuf a cikin rijiya da aka yi, wa habsu Yunus, tsare annabi Yunus da aka yi fil huti a cikin kifin nan, wa qatl Yahya, da kisan annabi Yahya, wa salbi Isa, da gicciye annabi Isa da aka yi, wa azabu Jarjis, da azabar da aka yi wa Jarjis, wa Daniel, da annabi Daniel, wa darbu Salman al-Farisi, da dukan da aka yi wa Salman al-Farisi, wa ish'alun nari ala babi amirul mu'minin, Da wutar da aka kunna a ƙofar gidan Aliyu wa Fatima wal Hasan wal Husain, li ihraqihima, dan a ƙone su da ita. Wa darbu yadi siddiqatil kubra, da kuma dukan hannun Fatima as-siddiqatul kubra, Fatimatu, ita Fatima kenan, bis sauti, dukan hannunta da bulala. Wa rafsi batniha, da taka cikinta da aka yi. Wa isqatiha Muhsinan, da aka sa ta yi barin ɗanta Muhsin. Kun san dai suna tuhumar Umar ne wannan abu. Wa summul Hasan, da sanya wa Hasan dafi da aka yi ya mutu. Wa qatlul Husaini, da kisan Husaini. Wa dhabhi atfalihi, da yanka 'ya'yansa da aka yi. Wa bani ammihi wa ansarihi, da 'ya'yan baffansa da kuma mataimakansa. Wa sabi dharari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma kamammu aka mai da su kamammun yaƙi, wato zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa iraqati dima'i ahli Muhammadin, da kuma zubda jinin ahlil baiti da aka yi duk a tarihi. Wa kullu damin, da duk wani jini ma sufika da aka zubar a duniya. Wa kullu farjin nukiha haraman, da duk wata zina da aka taɓa yi a duniya. Wa kullu rainin wa khubthin wa fahishatin, da duk kuma wani abin nan da wani mummunan abu da aka taɓa aikatawa, da wani mummunan aiki, da alfasha, da zunubi, wa zulmin, da zalunci, wa jawrin, da dai zalunci, wa ghashmin, da danniya. منذ ahdi Adam, tun daga zamanin Annabi Adam, ila waqti qiyami qa'imina, har zuwa lokacin da shi mahadin zai zo ya bayyana. To duk zunubin da aka yi, ya ce kullu zalika yu'addiduhu alaihi salam alaihima, yana lissafa shi akan su. Wa yulzimuhuma iyyahu, yana lazimta musu cewa duk laifinsu ne, zunubinsu ne. Ya kamata ka ɗau wannan shafin ko? Allah sauƙi. To dan Allah yanzu wanda a zuciyarsa akwai irin wannan adawar, ta ina zai ga alherin wani abu dangane da Abubakar da Umar ko wani mutum da yake son su? In ya samu damar da za a ce ya raba ko duk wani mai son Abubakar da Umar a raba shi da ransa, ai zai. In dai wannan abun za a karantar da mutum a ce haka bakin Abubakar da Umar suke, duk zunubin duniya daga zamanin Annabi Adam har lokacin da mahadin zai zo, kun ga wannan duk zunubin da kuke yanzu, duk wanda ke zunubi yanzu to akan Abubakar da Umar yake a wannan riwayar. Kun gani gashi sai ce wa kullu farjin nukiha, duk mun karanta nan ko, ila waqti iyamina wa qiyamil qa'imina, sai ce kullu dhalika yu'addiduhu alaihi salam alaihima wa yulzimuhuma iyyahu, ya lazimta musu wannan zunubin cewa su suka yi. Fa ya'tarifani bihi. To kun ji ma in ya ce to ku kuka yi kaza, ku kuka yi kaza, haka zai ta faɗa, ku ne kuka yi kaza, duk waɗancan laifukan da aka faɗa a baya. Fa ya'tarifani, kuma sai su ce eh, mun yadda mu muka yi, da Abubakar da Umar. Thumma ya'muru bihima fa yaqtassu minhuma fi dhalika alwaqt, sannan a lokacin nan sai a umarni da su a je a yi kisasi ko fi dhalika alwaqti mazalimu man hadara, zaluntar duk wanda yake wurin da suka zalunce shi, to duk a rama a lokacin nan a yi kisasi. Thumma yaslubuhuma ala shajarati, sannan sai a sake gicciye su akan wannan bishiya din. Wa ya'muru naran, sai a umarci wata wuta ta khuruju min al-ardi, da za ta fito daga ƙasa ita wutar, fatuhriquhuma, ta ƙona su, wa shajarata, da ita bishiyar gaba ɗayan su. Thumma ya'muru rihan, sannan sai a umarci, duk fashi yake yin wannan nan duk ba ce bi iznillahi ba ko, sai ya umarci wata iska, a fatansifuhuma, sai ta sheƙe su, shine nasf, sai a sheƙe su fil yammi nasfan, a cikin teku, sheƙewa gaba ɗaya, ba tari ba alama su ba komai nasu, an gama halaka su. To wannan dai yana cikin abubuwan da wannan mahadi zai yi in ya dawo. Yanzu musulmi zai fata wannan mahadin ya zo in dai wannan aikin zai yi, kuma ba mu gama ba, mu bar shi haka ko a bari har darasin gaban mu karasa. Suna da yawa abubuwan, kuma duk suna nan. Kafa hujja ne dai akan masu bin wannan aƙidar, idan suna yin ta bisa jahilci, ana nuna musu cewa wannan ita ce hanyar Ahlul Baiti. To hakikatan ku gane Ahlul Baiti daban, wannan aƙida daban. Aƙida ce ta majusawa wanda baƙin cikin damuwa da daular su ta Farisa da sahabbai suka zo suka ture ya dame su, kuma suna ƙoƙarin sai sun sake dawo da ita. Don haka laifin Abubakar da Umar da sauransu duk ba wani abu ba ne akan maganar wannan daula ce ta Farisa da aka ture ta. Abin gaba ɗayansa siyasa ce, amma an yi amfani da wannan addini aka liƙa wa Ahlul Baiti, sannan ake kafa hujja da shi yadda za a samu damar Yin abin da ake so a yi. Banda wannan ya ce qala al-mufaddal ya sayyidi zalika akhiru azabahuma azabihima. Kai to ba kare ba, wai sai shi mufaddal ya ce ya sayyidi, wannan ita ce ƙarshen azabar tasu. Qala hayhata ya mufaddal, ina sam sam kai mufaddal, wallahi la yaruddanna wa la yahduranna as-sayyid al-akbar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai sai an sake dawo da su, shugaban kowa da kowa wai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sake dawowa shi ma, was-siddiq al-akbar amirul mu'minin, da kuma as-siddiq al-akbar shine amirul mu'minin, sayyidina Ali kenan suke nufi, wa Fatima wal Hasan wal Husayn wal a'imma, da sauran a'imma dukansu, wa kullu man mahadal imana mahdan, da duk mutumin da ya tsantsance imani, imani irin yadda suke nufi, ma'ana duk mai tsantsar imani, au mahadal kufra mahdan, ko mai tsantsar kafirci, to duk sai an tara al'umma. Wala yaktasanna minhuma, kuma sai an yi kisasi akan Abubakar da Umar, kowa sai ya zo an tara shi sai ya rama abinda Abubakar da Umar suka yi masa. Muminai su rama, kafirai ma sai su rama abinda Abubakar da Umar suka yi musu. Li jami'ihim, gaba ɗayan su, hatta annahuma, bari ku ji, kai sai ta kai cewa la yuqtalani, za a kashe su fi kulli yawmin wa lailatin alfa qitla, a kowanne wuni da dare sai an musu kisa 1000. A kowanne wuni da dare sai an kashe Abubakar da Umar sau 1000. Wa yuraddani ila ma sha'a rabbuhuma, sannan kuma sai a mai da su zuwa ga abin da ubangijinsu ya ga dama ya so. Thumma yasiru al-mahdi ila al-kufati. To wannan abin da zai a Madina ya kare. Kun ga duk abin da zai je a Madina shine wannan aikin. Bai ceci mutane a Madina, bai musu komai ba. Wannan aikin zai yi a fito da Abubakar da Umar da kabari. Dan Allah, in aka ce muku yan Shi'a suna kyamar Maka da Madina, za ku kara kokonto? Allah sauƙi. Wannan da yake nan a dunkule, tunda malam nuna saura minti 5 za mu tsaya a nan. Gashi ma can a gaba akwai inda yake cewa ya sayyidi wa man fir'aunu hamana, wane ne fir'auna da hamana? Kala yace Abubakar da Umar. Duk waɗannan suna nan a gaba a shafi na 17. Ashe duk a cikin tambayoyin suna da yawa ne, zancen ba zai ƙare ba, ma'ana kai yana da nisa sosai. Gashi qala mufaddal ya sayyidi wa man fir'auna wa man fir'aunu wa hamanu, wane ne fir'aunu da haman? Qala sai ce wane? Abubakar wa Umar. Wa in ji Ja'far Sadiq, su ne fir'auna, su ne hamana. Ka ɗau shafin? To dole mu tsaya nan insha Allah. Darasin gaba abinda na so da mu kai wannan ba abu ɗaya ne daga cikin bambancin mahadin Shi'a da mahadin sunna. Abin da yawa Abubakar da Umar shine kai muka jiyo abin nan haddin Aisha da za a yi mata shi kuma yana wannan mujalladin. Akwai sauran abubuwa, kisan Larabawa duk yana nan nassi uruku. In mun ga da fa'ida ma karasa sauran, da ruguza masallatai duk yana cikin aikinsa, zai ruguza masallatai baki ɗaya. Sai ku binciko kuma wani irin musulmi ne wannan, ko Allah dai ya sauƙi, kuma a ce jikan manzon Allah shine mai wannan aiki, wal iyadu billah. To mu tsaya nan dai, dole Allah kai mu darasi na gaba insha Allah ma dora a gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da waɗanda suka ɓata ta wannan hanya. Kullum ba za mu gushe ba muna roƙon Allah ya shirye su, saboda da yawan su waɗannan abubuwan wallahi ba su sani ba. Wanda suka sani kuma suka riƙa a ciki, in aka gaya mu za su ce ai wa ya gaya muku wannan riwayar ingantacciya ce, tare da cewa malaman su a zamanin yanzu suna karanta ta suna murna da ita, ko da ba ingantacce ba ce. Ma'ana dai aqida su ce Abubakar ɗin nan dan wuta ne, Abubakar Umar ɗin nan dan wuta ne, kuma sun cancanci wannan azaba a yadda su suke faɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye su, Allah ya tabbatar da mu a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu natsuwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allah ya tsare mu daga kowace fitina. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي.
إذا أحياني، حب الصحابة والقرابة سنة.